To ashe gwanda a bincike shi a duniya, ai mai hukunci ya huta. Allah gafarta malam, bai fi sauƙi ba? Allah gafarta malam, bai fi daɗi ba? Allah gafarta malam, wannan bai fi kwanciyar hankali ba? Da yanzu misali da mutum ya ansa laifinsa tun ba a kai shi wajen alƙali ba ko tun ba a kai shi wajen 'yan sanda ba, a yi hukunci a nan unguwa ya ba da haƙƙi ga masu haƙƙi, bai fi mai sauƙi ba da a kai shi wajen 'yan sanda? Bai fi mai sauƙi ba da a kai shi wajen alƙali? To ashe a yi hukunci a duniya ta fi mai. A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Me yasa ya tafiya Izala take ba da sha'awa ne? Kai, Allah ji ƙarshen ma sani hajibir ba dan ya mutu ba. Bahaushe ya ji daɗi yana irin wannan addu'a. To ni ma na ji daɗi na yi wa malam irin wannan addu'a. Domin in kuka dubi wannan tafiya ta mu da ci gaban da Allah yake ba mu a addinance, a duk fannonin rayuwa, ba mu da abin da za mu ce da Allah sai mu ce alhamdulillah. Ba abin da za mu yi wa malam sai mu ce Allah saka mai da alkhairi. Ku dubi kwamitocin da malam yake ta kafawa, ku dubi nasarorin da Allah yake. Yanzu ku dubi matasan mu, ba ina tsarkake kanmu ba ne ba, amma duk wani matashin da zaka ji an ce ya lalace, mashayi ne, dan luwaɗi ne, dan zina ne, dan kaza ne, dan kaza ne, wallahi kan ka samu ɗaya a ainihin tafiyar ƙarƙashin Shehu Muhammad Sani Hajibir, a wata tafiyar ka samu dubu. Wai tsarkake mu? Allah ne. Dalili, wa'azin da malam yake yi da malamai da suke ƙarƙashinsa da almajirai da suke ƙarƙashinsa suke yi mana saboda Allah. ‘Ya'yanmu ga su nan matasa, ku dubi masallacin nan, ku dubi wajen masallacin nan, ku dubi garin nan, ku dubi unguwannin garin nan, ku dubi jihohin nan, ku dubi Najeriya. Wallahi tallahi sai mu ce alhamdulillah. Ku matasa, Allah ya muku albarka. Ku ƙara nisantar laifi, ku ƙara nisantar shan ƙwaya, ku ƙara nisantar sata, ku ƙara nisantar sara suka. Iyaye, ku ƙara tashi tsaye wajen tarbiyyantar da 'ya'yanku. Allah nake roƙo ya ƙara muku albarka iyaye, ya muku buɗin alkhairi wajen ciyar da 'ya'yanku halal, ya taimake ku. Allah kawo mana arhar abinci, Allah kuma ba mu abin sayan abinci. To kun ga shi musulunci
Allah dukan magabata.
addini ne na Allah. Hankali da aka tattala mana, wallahi ni'ima ta kai ni'ima, ni'ima ta kai ni'ima. Kun san kowane abu da Allah ya halitta ya sa shugabanci ga wannan halittar da ya yi. Duk abin da Allah ya guda biyu a jikin ɗan adam, to ɗaya mabiyi ne, ɗaya ne shugaba. Duk abin da yake guda biyu, duk abin da Allah ya a jikinka, to ɗaya mai bi ne. Yanzu na je bugu ga shugabanmu na ƙasa na abin don ba ka yadda ba ma haka ne, don Allah ya yarda. To na san ba wanda bai yarda ba. Allah ƙara mana imani. Wallahi malam yana gaya mana, ya ce ko yara ka samu suna wasan ƙasa, wani na cewa kai sarki, to Allah ne ya yarda yaran su ce masa sarki. Ko kuma yadda yara suna cewa baba, wasu suna wannan, to Allah ne ya yarda su ce da wannan din baba. Ko kuma mama, Allah ne ya yarda su ce mata mama. Duk abin da kake yi, kake faɗi, ko kake ci, ko kake sha, an kaddara ne. Don haka Allah ka ba mu kaddara mai daɗi, ka tsare mu mugunyar kaddara. To kun gani, zuciya a jikin ɗan adam ita ce mutum. Wannan hannuwa, ƙafafuwa, ciki, menene duka yara ne. Uwar gijiyar, mai mulkin, mai faɗa a jin, mai hannun, mai umarnin, ita ce zuciya. In ta gyaru shi kenan. Ba wata gaba wacce ita take abin da ta ga dama. Kallo na da kake, zuciya ka ce ta ce ka kallace ni. Alquran kuwa ita ce uwar gida, ita ce mai umarni. Jina da kake yi, zuciya ce ta ce da kunne jiyo mun me yake faɗi. Sai ya ba ta labari, ya ce ai yana cewa kaza. Shi yaro ne, shi jin ga zuciya. Sai zuciya ta ce sunsuno mun, wani wari kake ji ne? Ya ce a ba wari ba ne ba, kamshi ne na turare. To ka gane irin turaren? Ya ce eh, ai turaren miski ne, ba Sudan ne, Binta Sudan ce. Yara ba su san da an wata turare wai ta Binta Sudan ba, har da hoto a jiki ko?
Ba ma nan lokacin.
Yawa mu masu shekaru irin waɗannan mun sani. Yawa zo shugaba ma manya duk sun sani.
Mun ba ma nan.
An yi haka? To kaga zuciya ita ce take cewa da baki faɗi. Sai.
Ya faɗa. Ita ce take cewa da baki ishu, sai ya shiru. Ita ce ke cewa da hannu miƙa, ce assalamu alaikum. Ita ce ke cewa da hannu dunkule, sai ka ga ya haka da hannuwansa. Umarni ne zuciya ta yi. Ita ce ke bai kafa umarni miƙe, sai ka ga ya miƙe. Don haka musulunci ita ce hikimar la ikraha fi din mawdu'u.
لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
Faman yakfur. Allah ya ce la ikraha, babu tilastarwa fi dini, cikin shigar da mutum addini. Ku fahimci wannan aya da kyau ya ku yan uwana almajirai. Malaman sun karantar da mu. Ba ana nufin kai musulmi ba tila a kanka ba kai Alhaji Mu'azu. Ka tila kai juma'a nan. Dan me kai musulmi ne. Tila in juma'a nan dan me dan ni musulmi ne. Tila shugaba ya juma'a nan dan me dan shi musulmi ne. Tila alƙali ya yi juma'a nan dan me dan shi musulmi ne. Tila Alhaji Musa ya juma'a nan dan me dan shi musulmi ne. Tila sakatare Alhaji Sa'id Abubakar ya yi juma'a nan dan me dan shi musulmi ne. Tila ciyaman ɗin baki ya yi juma'a nan dan me dan shi musulmi ne. Tila mu yi alwala, tila mu yi wankan janaba, tila in Allah ba mu yi fa ake hajji mu taimi. Tila mu ba da zakka. Tila mu yi gaskiya tunda me mu musulmi ne, amma wanda ba musulmi ba shine ba za ka tilastar da shi ba. Ina fata an fahimta. Shine ma'anar la ikraha fi dini. An gane ko? Allah ga su malam. Domin kaga ibada ina yake ne? Annabi ya ce da mu attaqwa ha huna, attaqwa ha huna, attaqwa ha huna, wa yushiru ila sadrihi thalatha marratin. Yana nuna cewa tsoron Allah na nan, ka san zuciya take ba hagu take. Tsoron Allah na nan, tsoron Allah na nan. To wanda ka sa shi ya musulunta da ƙarfin tsiya, za ka iya sa imani cikin zuciyar shi? Saboda haka zai zama nama ya nuna romo ɗanye. Eh? Ba za ka iya canza shi ba. Saboda haka sai in shi da kansa ya zo ya ce da kai yana son musulunci, ko ta zo ta ce da kai tana son musulunta, kuna ji ma malamu sai ka ji na cewa kun yi promise ne da wani, alƙawari ne kuka yi da wani, kuɗi aka baki, ko a ya ce zai aure ki ne? A'a, ita musulunci kawai take so, to sai a lankwanta mata. A me zai ga za ka musulunta, an ce za a baka aiki ne, ko za a baka gona, ko za a baka gida, ko za a maka wani abu? A'a, shi musulunci yake so a ce sai a lankwanta maka kalma, amma ba a tilastar da mutum ya musulunta. Domin musulunci a zuci imani ne. In ka sa mutum ya faɗi a baki, zuciya ba ta yarda ba, ba kai aiki ba. Amma to kai da kake musulmin, to duk bin dokan ba kai Alhaji Sabo tilas ne a kanka. Kun gano ne jama'a? Da ka karkace kana ba za ka cewa ai la ikraha fi din. Kana musulmin ka ce mana la ikraha fi din, ba za ka yi wala ba, ka ci ubanka. Saboda haka ana maganar wanda ba musulmi ba ya je ya yi abin da ya ga zai yi, ba za mu sa shi da ƙarfi ba. Amma mu musulmi ma da ladan kana cewa da mu hayya ala salat sannan mu kwanta bacci. Annabi alaihi salatu wasalam cewa ya kusa ya sa wani ya yi limanci, shi ya bi gidajen waɗanda ba su zo sallah ba, ya ƙone gidajen. Ko bai faɗi wannan ba? Ba na bai faɗi wannan ba. A ce kenan ka kai musulmi ne, to tilas ka bi dokar musulunci, ba maganar ra'ayi, ba maganar kaga dama. In kuma kayi ridda, to shi kenan ka amma da kayi ridda dama ta za a baka kwana 3 ka dawo, in ka ki ka yi lahira kana kafiri. Dukiyarka kuma 'ya'ya ba za su gada ba, mata ba za su gada ba, uwaye ba za su gada ba, sai dai sunan tafai'u. Ita wannan dukiya an maido da ita ga musulmi, sai a yi wa gwamnati aiki da ita, ba za a yi gadon dukiyar wanda ya ridda ba. An gane ko? Wanda ya ridda ba a gadon dukiyar shi ta hanyar gado, sai dai a maida ta ga gwamnati. Allah ka tsare. Amma wanda yake ya ce eh to shi ya yarda amma ba zai sallar ba, ya sallar da ya ce gaskiya ce amma ba zai yi ba, shi ma a ba shi kwana. Malamai sun kasu biyu, wasu ka ce a ba shi kwana, wasu ka ce a'a a bari sai raka'a ƙarshe, wadda daga raka'a ta ƙarshe wadda ana sallamewa rana za ta faɗi, misali illa asar ce, to in bai yi ta ba to sai a kashe shi. Shi a nan haddan ne la kufra, an kashe shi An tsarewa musulunci darajar shi, shi bai mutu kafiri ba. Dan me? Dan ya ce ya yarda da musulunci, to dukiyar shi ƴaƴansa za su gada. Kun ga bambanci. An gane? Da haka yan uwa musulmi, mu gane cewa maganar la ikraha fi dini ɗin nan a gyara fasara nan da waɗansu suke je ba tilas ga addini. Tilas ka zo kana cewa kai musulmi ne, sannan ka ce mana Allah uku ne. Ka ce ai la ikraha fi dini, Allah ɗaya ne. Kana musulmi, ka ce kai musulmi, ka zo ka ce mana Allah ya haihu, ka kai ridda, maka wa'azi ka dawo. In ka da a ce da shari'ar Allah, to gwamnati za ta hukunta ka. Kuma ku san wani abu, duk dokokin nan da kuke ji na a bigi mutum da bulala ko a yanke hannunsa ko a kashe shi, ba fa a hannun talaka yake ba. Da maganar ridda ɗin nan, in mutum ya ridda a kashe shi, ba a hannun talaka ba ne. Kai aikin ka shine in mutum ya yi waɗannan kalmar, sai ka kafa shaidu, sai ka kai wa alƙali ƙara. Kana ƙarar wani ga kalmar da ya faɗi. Alƙali ya tambaye ka, kana da shaida? Eh, sai a kira mutum. In ya yi ikirari, ga hukunci. In ya ƙi ikirari, shi kenan, duka ne alƙali ya san me zai yi Allah. Amma ba a bar hukunci a hannun talakawa ba. In aka bar hukunci a hannun talakawa, da baka masallacin nan yau. Duk wani abu da zaka ji ɗan sanda suna cewa kar ku da doka a hannunku, namu ne, doka ne tamu da musulunci. Arzikin musulunci suka ci su ƴan sanda da suke wannan magana cewa mu talakawa kar mu riƙe doka a hannunmu, mu ce za mu hukunci da kanmu. Musulunci ne ya hana mu. Da ko ba a yi wannan ba, dan adam ba zai rayu ba. Dan wani kana tafiya kawai wallahi saboda yana kin ka, yanzu ba wannan irin kwalliya da shugaba sha, yanzu ne dubu kwalliya nan sai ya ji haushi, sai kara kara mai ƙarya. To kaga da aka ce ba za ka yi hukunci kana talaka ba sai gwamnati, wallahi an taimake mu, wallahi mun gode wa Allah, wallahi ni'ima ce babba, wallahi zaman lafiya ne. To mu lura da wannan da kyau. Yan uwa musulmi, mu tarbiyyantar da ƴaƴanmu da matanmu. Ba daidai ba ne ba duk inda matarka take son zuwa a dawo lafiya. Kawai irin mai gida ne. Anya ko za a dawo lafiya wata rana? Na? Amma zan muku tambaya kafin mu ja kafin a rarraba ja aya. Da Allah, kun san naira? Wanda ya san naira a masallaci ne ya daga hannu, ka ɗauko hoton sa daga wata mana. Duk wanda ya san naira ya daga mana hannu. Kun san naira ko? A ai kun ba da amsa da hannu. Na yadda kun san naira, malam dawo nan. To tsakaninku da Allah, kun san aljihu? Aljihu. Aljaibu ne, dama al'al din na ai ba na bahaushe ba ne ba. Aljaibu ne bahaushe ya aro shi aljihu. Ai yayi ƙoƙari. Inda ya sha fura ya sha nono. To, kun san aljihu ko? Wanda ke wace naira ce tafi daraja a cikin nairorin Najeriya? Ta dubu. To dan Allah, wanda ya samu naira 100,000 lafiyayya Allah ya bashi, sai ya sa hannu a aljihunsa haka, sai ya ji hannun ya shige, aljihun ya huje, sai ya ɗau naira 100,000 nan ya saka. Dan Allah, mai sunansa a gurin ku? Wawan wawaye ko mahaukacin mahaukata, mara hankalin marasa hankali. To tsakaninku da Allah, da za mu ɗauko mu ce to da matar aure da naira 100,000, wace ce tafi daraja? Ina ganin amsa.
Allah ya kara ma lafiya.
Amin. Wa tafi daraja, 100,000? Matar aure ta fi daraja? To mun yadda mu sanya nairar mu a inda muka ga dama ta faɗi? Muna kafa kafa da ita dan tana da mai wurin mu amfani. To ita matar auren ce ba ta da amfani inda duk za ta taje. Allah ga mata malam, hukuncin nan naka yayi. Ku ƙyale matan ku ga sanan a waje kamar abun nan fari. Menene wannan kuke haka? Menene wannan? Ko ba ku san annabi yayi wa mara kishi suna cewa Abdul Yusuf ba? Yace la yadkhulul janna, mara kishi ba ya shiga aljanna. Malamai masu analysis masana sun yi bayanai akan wannan hadisi. Shin ba zai shiga ba ne ba baki ɗaya ko kuwa a'a? Wasu malamai sun tafi akan cewa shine na ƙarshen shiga. Ai ko zuwa aka jera ko aka ce kowa zai karɓi trillion, kai ne na ƙarshen karɓa, wallahi sai ka ji tsoro. Ka ce to ko kafin a zo kanka ka kare. Na'am. Balantana aljanna a ce kai ne a ƙarshe wajen shiga ma na aje damuwa. To saboda haka ku yi kishin matan ku. Kun ji? Ku yi kishi. To in ka ji gudu, Da labari. Malam, Alqur'ani ya gaya mana, ya ce da mu arrijalu ya
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Wa in khiftum.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، إن الله كان عليما خبيرا.
Allahu akbar. Allah ƙara ma albarka. Allah ya ce ar-rijalu, mazaje su ne a nan. Ko gemun ne kawai? Na'am? Ku ne? Ku ne? Ku ne? To ku tsaya ku ji me aka ce muku. Sai mahalicci ya ce mazaje ƙawwamuna su suka fi tsayuwa. Ba ma tsayuwa ba, sun fi ma tsayuwa da ƙarfi da isuwa da ba da umarni a kan suwa. Ya ce alal nisa'i, a kan mata. A gidanka kai ne mai cewa bari za a yi kaza, a'a. Za mu je guri kaza, a ba yau ba. Eh, to ku je awa 2 ku dawo. Kai ne mai wannan. In ka ji gudu, kar ka ja gemu ka ji daɗi, za ka ji dalili.
Allah ta kan magabata.
Sai ya ce bima fadalallahu ba'dahum ala ba'd, saboda dalilin fifitar wanda Allah ya wa sashin maza akan sashin mata. Namiji ya fi mace hankali. Su an ce musu naƙisatul aqali, hankalin su tauyayye ne. Namiji ya fi mace addini. Su an ce musu waddini naqisatul dini ne addinin su. Har wata mace ta tambaya annabi me dalilin da baki ganin duk wata mace na barin sallah? To ba haka nan. To zala ga malam, yanzu kai da a ce mace ce take limancin masallacin nan, yau al'ada ta zo mata, an zo ana kada ga mata salatu sai al'ada, ai ba daɗi. Ha? Kaga ai akwai na ƙasa. To mu a musulunci mace ba ta limanci, ba aikin ta ba ne, ita ma mu ce. Haka a gida ba ta shugabanci, ita ma mu ce a gida. Waye liman a gida? Miji. To dalilai kenan. Sai ya ce a'a, wa bima anfaqu, da dalilin ciyarwar da mazaje ke wa mata. Allah shiga mata malam, an ɗan kwambi ko an yi shekaru kafin a mu da tsadar abinci irin halin da muke ciki a yau. Haka ne? Amma Allah da ikonsa na tabbata in na yi rantsuwa ba zan yi kafara ba, sai dai ba zan rantsa ba. Don abin da kake ganin kamar kila ko rantsa a yadda shi zai sa ka rantsa, to ni na san abin da zan faɗi ko ba rantsa ba za a yadda. Da kwai wanda ke kwana bai ci ba a nan. Sai na rantsa? Allah rahma ma ne. Ba sai na rantsa ba. Da irin su ko babu? To amma ba bai gudu ya bar iyalin ba. Da kwai wanda wani ya yi samu ko ya je gidan shugaba, wani ya je gidan alƙali, wani ya je gidan alhaji wani, gidan malam wani, gidan wani. A taimake mu jiya. Wani bawan Allah ya samu wani yaro. Shi wannan bawan Allah ya rufe kansa bayan an yi sallah asuba kenan duk duk. Ya rufe kansa da doguwar hulan nan ta maganin sanyi. Sai ya zo ya sami yaron, sai ya ce da shi, zan yi abin da ban taɓa yi ba. Bayan ya ce da yaron assalamu alaikum, yaron ya ce wa alaikum assalam. Ya ce menene? Sai ya ce mu je ka taimake ni, jiya ba mu ɗora tukunya ba, ba mu da ko ƙwayar masara, ko ba mu da ko kwabo. Gashi mun waye gari yanzu ba mu da ko kwabo. Mu je ka saya mun biredi na ₦200, ba ka bar 200 ba, ka saya mun biredin in kai wa yara. A ina? A nan birnin Jos.
Jama'a, kaga bai gudu ba, Allah ya fita kuma Allah ya taimake shi sai sa'a yaron Allah ya bashi abubuwa biyu. Farko abin da zai bayar din shi yaron Allah ya bashi. Na biyu Allah ya bashi iko ya bayar. Jama'a, wannan ba wa'azi ba ne? Maza, ba aikin ku ba ne wannan? To kar ku ji tsoro, kar ku gudu ku bar iyalanku. Kar ka ce za ka yi saki dan baka da masara. Kar ka ce za ka yi saki dan baka da ƙwayar gero. Kar ka ce za ka yi saki dan baka da ƙwayar wake. Daga hannu ka ce Allah ka ganni ka ga iyalai na, kai ka jarrabe mu, Allah kawo mana abinci. Wallahi Allah huwa allazi yud'imu wa la yut'am. Wallahi Allah ne yake ciyarwa ba a ciyar da shi. Kai wannan addu'a ka gani. Ko yanzu ko an jima ko gobe ko jibi Allah zai baka. Kar ku yi saki. Kar ku yi saki. Ku yi haƙuri, ku zauna da iyalanku. Kar ku yi saki. Babu alkhairi cikin sakin aure. Ko da ba haihu ba, balle an haihu. In ba mutuwa da Allah ya riga ya kaddara ba, malam a wayi gari a ce ɗa baya tare da uwarsa, bai iya wanke wa kansa bayan gida ba, ba tausayi a harkar nan. Kai ko ya iya wankewa abin da ya iya wankewa kansa bayan gida ba tausayi, baya so ya zauna tare da mahaifiyarsa, baya so ya ganta, baya so su yi hira da ita, ita ba ta so ta yi hira da 'ya'yanta. Dan Allah kar ku raba 'ya'ya da iyayensu, kar ku yi sakin aure.
Allah saka ma da alheri.
Ba wai ana zama da mata ne kawai don jin daɗin a yi jima'i da su ba, ibada ce. Ibada ko ba ganin dama ba ce ba. Akwai dokar ka yi, akwai dokar ka bari a cikin ibada. Yanzu nan muna da iko mu yi sallama liman bai ba, Allah gafarta malam. Ba doka ba ce sai liman ya sallama mi? Ko muna da iko mu yi kabara harama liman bai riga ya yi ba? Saboda haka dan Allah mu lura da wannan, kar ku yi sakin aure. Ya kuma aurata, ku yi haƙuri. Jarabawa ce muke ciki. Kuma jarabawa nan insha Allah shaura kirin za a ce mun ci 100%. Allah ya ka san duk makin da aka ce 100% ai ba ƙari kuma. Ai an zo ƙarshe to za mu ci Allah 100%.
Allah ya sa.
Mu ta haƙuri, mu ta roƙon Allah ko mu ƙara nisantar laifuka.
Allah ya sa.
Ni na san laifuka na da nake yi, Allah ka bani iko in bari. Kai ma ka san laifukan ka da kake yi, Allah baka iko ka bari. To mu yi istighfari qaulan wa fi'lan, to Allah zai dawo da ni'imar nan. Ba wanda ya sai kawo talauci sai Allah. Ba wanda ya sai kawo wadata sai Allah. Ƙarya ce a cewa da ya kawo talauci. Allah ne mai yadda ya ga dama. Amma ku sani duk sanda talauci ya rufe ku to da laifin ku. Duk lokacin da rashin zaman lafiya ya same ku, wallahi da laifin ku. Mutane sun mai da zina ƙwarewa, maza da mata, har layi ake yi, maza da mata suna ta zina, suna ta luwaɗi, suna ta sata, suna ha'inci, suna yaudara, suna cin amana, suna hasada, suna ƙarya, suna yanke zumunta. Ya Allah zai kawo mana ni'ima a irin wannan?
Allah dukan magabata.
Ku yi gaskiya tsakaninku da Allah, ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi Allah shi ya san lokacin da kowa zai mutu. Ko ba wanda ya sai ce shi wannan wa'azi bai shafe shi ba. Na gaya muku ƙaddarar Ubangiji, wallahi Allah ne ya kaddara zan zo in yi wa'azi a nan yau. Shi shugaba ya sani. Wallahi tallahi ba a cikin tunani na. Billahi la ilaha illa huwa. Na rantse da Allah mahalicci na. Amma da aka kaddara fa, yanzu na isan ce ban yi ba, ko nan na tsaya ai na yi. Waye sa ne yi? Allah ne. Waye kaddara? Allah ne. To ku daina sakin aure. Ka dinga zagin matarka, ka zagi uwarta, ka zagi ubanta. Yanzu wanda ya haifi ya ya baka, wanda makiyi ne? Ko ya baka kanwarsa, makiyi ne? Ko ya baka yayarsa, makiyi ne? Amma ku rasa abin za ku yi sai zagin iyayen matanku. Wai kai ka isa, wai kai ai wannan abin da ake ciki bai shafe gaba, gidaje ne da kai, gonaki ne da kai, kuɗaɗe ne da kai. Don haka in dai magana yanzu za ta ci kaza uwarta, za ta yi kaza kaza kaza, ka zage ta, tilasta saurare ka. Wannan rayuwa ku daina ta, ba ta da kyau. Ku dawo layi, ba haka annabi ya ce mi ba, ba haka sahabbai suka yi ba. Mu tausaya wa mata. Annabi ya ce ba wanda mata suke rinjaya sai mutumin ƙwarai, ba wanda yake rinjayar mata sai mutumin banza. To rinjayar su kai mutumin banza ne. Ta barka ba ta yi haƙuri da kai ba dan Allah ba, kai dan iska ne. Haka hadisi ya nuna, kai ba da ƙwarai ba ne. Amma ta wulakantar da kai, ta ci maka mutunci, sai ka yi dariya kawai. Ga darajoji Allah baka yau, in auren za ka yi da an ce a yi 1000, kana iya 1000, amma ka ki kai sakin, ba za ka yi ba.
Kai Allah ya maka albarka. Kai mai haƙuri, Allah ya taimake ka.
Amin.
To ku yi haƙuri, ku ciyar da su abin da Allah ya ba ku. Su kuma mata ba daidai ba ne ba, ko da wani lokaci ba a yadda mace ta ɗora wa mijinta abin da ba zai iya ba ta ce sai ya mata. Mata da yake na isa ta akalli ne, amma yau alhamdulillah rabbil alamin suna karatu kuma suna jin karatu kuma suna ƙoƙari da karatu, su yi aiki da karatu. Kar ki ce mijinki yayi miki ce fanan da ya fi ƙarfinsa, wata rana sai ki neme shi ki rasa, tila ya gudu, ya ci kayan mutane, ko ta hanyar sata, ko ta hanyar yaudara, ko ta hanyar bashi, ya kasa biya ya gudu. To abin da Allah ya kaddara ya kawo, karɓi hannu bibi. In ya zo da damuwa ki ta ba baban wane, waye bai san yau ba, ya haƙuri, mu roƙi Allah ya kawo. Kin zama matan ƙwarai, Allah miki albarka, Allah ya taimake ki.
Allah dukan magabata.
Amin. To haka zaki ki tausaya wa mijinki, kar ki yi abin da za a ce yau kun rabu da shi. Ko kina ganin kyakkyawa ce ke, ko kina ganin yarinya ce ke, ko wani irin hali kike ciki, ba zai dawwama ba wannan abu. In kuruciya ce, wata rana sai a ganki kina gasa daddawa zan tsohuwa, ko ba haka ba ne? In lafiya ce, wata rana zai a zo ana ya jiki ba ki iya karbawa. Ba a yi ba ne? Ba a taba ji ba, ba a taba gani ba, ba a taba sani ba. To a ji tsoron Allah. Fasalihatu, sai Allah ce to mata na ƙwarai, matan ƙwarai, matan ƙwarai, ƙanitatu, masu da'a ga Allah, hafizatu lil ghaib, masu kiyaye abin da ke ɓoye na Qur'ani, littafin Allah, masu kiyaye abin da ke ɓoye na farjinsu. Baka isa ka ga farjinsu ba, balle ka taba jikinta, balle ka kwanta da ita. Kai din banza, kowane irin matsayi kake da shi.
Allah saka da alkhairi.
Kai kaɗan bima hafizallah, da abin da Allah ya umarni su kiyaye, suna kiyayewa. Miji na nan ko ya yi tafiya, duk ɗaya ne. Wallahi ba wanda zai sallama, ko yayanta ne ko kaninta ne, ta cewa alaikum salam, ya yi kaɗan. Sai da ce da yara, ku leƙa ku ga wa ke sallama. Dan na san ba haƙƙinta ne ta cewa alaikum salam ba, ba haƙƙinta ne ta ce shigo ba. Ko mijin yana nan ko baya nan, ba ruwanta da kowa. Wannan za a ga gefen hanya, ai ga dan su tsaya, ashe kana nan, ashe ana, ashe talaka na ganin wannan, ashe fuska ce. Kawai dan kuna unguwa ɗaya tare da mutum an miki aure, wai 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 wai, ashe talaka na ganin ka. Ina ruwanki da shi? Kai kuma ina ruwanka da ita? Matar wani ce fa. Wallahi in dai kai mutumin kirki ne, kanwarka uwa ɗaya uba ɗaya, kar ka yadda ku tsaya gefen titi da ita kuna gaisawa. Dan in kai ka san haramiyar ka ce, kanwar ka ce ko yayar ka ce, ai wani bai sani ba. Balle kai mai wa addini aiki, shaidan zai kirari aje jama'a ku zo ku ga malam wani da ya ce zina ba kyau, gashi nan ya rungume wata mata. Haka shaidan zai ga mutane. Ba ma zai ce kun tsaya ne kuna magana ba, sai ce ma rungume ta kai. To da haka a yayan na magana, kai kamar baka ji ba. In tana da magana ta je gida mana, ba kanwar ka bace, ba yar ka bace, ya za ku tsaya gefen titi kuna magana? Balle a ce wa matar abokin ka ce, wai hada wani abu, wai shi ba haushe, wai matar abokin ai mai gidan.
Allah dukan magabata.
A gyara wannan. Wallahi da kafuna nushuza hunna, waɗanda kuke tsoron tumbe su muku kudindine, su juya muku baya, kana gado tana ƙasa, kana ƙasa tana gado, kuna tsoron irin wannan gare su, to me za ku yi? Fa'i hunna, sai wa'azi. Aka gafata malam, sai aka kawo ƙalan lahu. In aka faɗi ƙalan lahu, sai a kawo ƙalan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In aka kawo, a kawo ƙalan sahabi kaza kaza kaza, a yi ta yi, a yi ta yi. In wa'azi ya yi, abin da ake fata kenan, to shi kenan. To in bai yi ba, fa hajuruhunna fil madaji. To sai ka ce to tunda haka ne, in tana gado kai ma sai ka dawo ƙasa, in ta biyo ka ƙasa sai ka yi gado. An baka dama ka yi haka watanni 4. Kuma Allah ya wadata ku mazaje, Allah ya wadata ku, Allah ya wadata ku. Daga ɗaya Allah ya sa ku yi ta biyu, daga biyu Allah ya sa ku yi ta uku, daga uku Allah ya sa ku yi ta huɗu.
Amin.
To in kai a wannan ɗaki ka ƙaurace mata, wancan ɗaki da ka je ko tana al'ada, je ka kai wanka. Haka ake siyasar ke.
In kai wanka ita a gurinta ai ka kwanta da wancan, alhali baka kwanta da ita ba, to sai abin ya ƙara ɓata mata rai.
Allah ya saka da alkhairi.
Shi addinin musulunci na hikima ne, Modibo. Kaga a lokacin da kaya da rashin to wato ita a gidan nan ba mara miji ba, ba mai miji ba, ba a san da kaza kaza kaza, ya ta dinga abin nan, sai ta jira Allah ya dawo da kai ɗakin ta. Kana zuwa sai ta rungume ka, haba baba mun na mun na. Abin ne ma ya samu.
Ƙara
Ina ba ta fahimta. A'a, Allah alhakimu kuma zai abu da ba hikima. Kun gane ko? To in wannan bata ci ba, amma daga wata 4 ba ɗayan biyu ne, ko saki ko dawowa, amma za mu faɗi hukuncin Allah su. To wadda hunna da kai wa'azi bai yi ba, ka kaurace bai yi ba, sai ta shigo ga ke wai wa Allah zai da ke ba duka maka ce ba kai wawa. Ka je ka samu doguwar bulala wa za ka zane yar mutane, kai za ka zo ai wa ka haka. Ai ba duka aka ce, ganin mubarak aka ce, duba ta tafsiri, ba duka da za ka tara mata jini ko ya kumbura mata fata ko ya fasa mata kashi ba, a'a, barazana ce. Haka za a yi. To an gama wannan. Bai na ɗana in suka yi muku da'a ba za ta zuwa alaihi sabila, kar kuma a sake neman wani abu, ai abu ne ma ya samu. Amma wani mutu kaga bai nihima in ku manya dattabai na gida ko na unguwa ko na family usura kuka ga kai saɓani tsakanin wance da mijinta, mun yi abin ya gagara, to sai a kira zama, sai a kirawo mata, a kirawo mijin, a kirawo waliyanta, a kirawo wakilan mijin, sai a zo a zauna. Ba saki za ka yi ba kai wawa, domin yara in ba ana gaya muku ba, ba ku da hankali. Shan Nasir zai goyi bayana don yana gurin shekaru da dama. Fadar shi shan Sani Yahaya Jingir ya jagorance mu muka raka marigayi malaminmu almarhum Shan Ismail Idris zuwa Kaduna don gaida malaminsa Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi. Da muka je suna tattaunawa, muka sami yan gaba sai mu tsoma baki, sai Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi ya ce yara kuke, sai muna ta mamaki, kana tuna malam Abdul Ibrahim hada cewa yanzu ni yaro ne. To sai yanzu sai na gane ashe yara ne mu da. Domin wancan lokacin abin da muke yi yanzu ba za mu iya yi ba, ko a wa'azi ba za mu iya ba yanzu. To haka shi ne sanya yara ku yi haƙuri da ce ku yara ne. Kun ji ko? Kar ku yi saki in abu ya dame ka da matarka, ga yawa waliyanka, kar ka ce ka sake ta. To sai ku zo ku zauna ku waliyai na wajen ita matar da wakilai na wajen mijin, sai a zo a zauna. To kai faɗi me take maka ne? A'a, kaza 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 kaza, duk kar a tsaida shi in yana magana sai ya gama. Ka gama? Eh, ko da ragowa tuna dai. A na gama. A ka dai tuna. A na gama. A ka dai tuna. Na gama. To shikenan. To ke kuma me yake miki? Kaza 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 yake. Kin gama? Eh, na gama. A ki dai tuna. A na gama. Ki tuna dai. A na gama. Ki tuna, na gama. To abin da ya ce kina yin nan kina yin, a nan ne za a zo da tambaya. Abin da ya ce kin yi ɗin nan, ya ce kina mai kaza, kina yi? Ita yi shiru, ta ba ku amsa. Tana yi kenan.
Allah ya saka da alkhairi.
An gane ko? To an gama da wajen ɓangaren ta, sai shi kuma ka ji abubuwan da tace kake mata, ai abin da tace kake mata nan kana yi? Shi ma sai ya yi shiru. Ana sukutu ba da bikir ba ne ba. A ko mutum da yanzu alƙali, ga alƙali na zan ku tambaye shi, in aka ana tuhumar mutum a kotu aka ce kai kai sata, sai ya yi wa kotu shiru, ai ya ci da alƙali eh ko in ba shi ya ba, ba sai ya ce ba shi ya ba. To kun ga hanyar da ake bi kenan. To in aka zo nan aka yi bincike, aka yi bincike, aka gano inda laifi yake, to sai a yi faɗa. In an ga faɗan zai yi amfani, za su ci gaba da zama, a yi faɗa. In ba haka ba, to a nan ne za a yi umarni da saki. Nan ba za a jira shi mijin ya ce ya yi saki ba, sai waliyansu su ce to an sake ta saki ɗaya. Ba a sauraron ka yarda ko baka yarda ba, a'a, ba za a saurari miji ba ana kuma saki ya tabbata.
Allah ya saka da
An gane ko? To haka ake, amma kawai sai mu ake wai an yi aure wata 2 aure ya mutu, wata 1 aure ya mutu. Me yasa ku da kuke mana wannan abu? Dan Allah ku daina wannan. Kun.
Yi alƙawari? A ni matasa nake tambaya, da tabayar duniya ta sa sun yi hankali.
Mun yi, malam.
Yara nake tambaya, kun yi alƙawari ba za ku yi saki ba?
Mun yi.
Eh? Allah fa kuka yi wa, Allah fa ya ji ku, Allah fa ya san ku, Allah fa yana ganin ku. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Matasa, Allah ya muku buɗin alkhairi. Ku yi haƙuri zama da iyalanku. Kun ji ko? Domin Allah ya riga, shugaba yana cewa to ai abu ne wanda ba zai rabu ba, namiji daga mace, mace daga namiji, waye zai ce ba ruwanci da ɗaya? Saboda haka mu yi haƙuri da juna, Allah ya riga ya haɗa mu. In wannan kaki wata za ka gani, ko ba gaba ne? Wallahi kaki wannan sai ka ga wata kuma kila wacce ka ganin bata kai wacce ka koran ba a komai. Sai ka aure da kuma ka ce kash, ashe wanda wanci. Haka ita ma in kai ta ki, wallahi wanda ta gani ko take tunanin sai in ta aure shi sai ta ga ashe wanda kai. Ashe me ya kamata mu yi wa junanmu? Haƙuri da yafiya. Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.